Inda yadda za mu fitar da ita, sai mu fitar da ita.
Wannan daman ko za ta samu sai kamar zuwa ƙarfe 2n dare.
Ƙarfe 2? Don Allah ku taimaka min, ni kan na fita. Wallahi idan da haɓa ku banni na fita ba, idan ba sai na ja muku masifar da tafi wannan ba, Allah ya tsina.
Ba zan hana ki yin duk abin da ke son ki ba. Amma ina son tabbatar miki da cewa in har kika fita ba mu, za ki haifar ma kanki wani masifar da baki taɓa tunani ba a rayuwarki.
Na ji, na amince da shiga duk wata matsala da zan shiga, amma ni ku buɗe min na tafi.
Ba za a buɗe miki ba.
Wayo.
Wai dan Allah, yarinya na har yanzu bata daina kuka ba? Ki kama ta mana ku shiga can ciki, mu damu mu kuke da surutu. Haba. Bismillah, ci gaba, ina jin ka.
Wato baba, kamar yadda na faɗa maka, a gaskiya hankalina ya kasa natsuwa game da abubuwan da suke faruwa da Aziza. Har Allah ya sanadin wannan taho wannan tunatan nan jinya, ni dai a raina ko ɗaya ban kawo komai ba. Na bar ta ta dawo wajen ku ne saboda sanin mutuncinku da kimar ku, domin na san dai tana nan ba za ku bari ta yi wani abu na shirme ko na rashin da'a ko na rashin kyautatawa ba.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi baba, tun jiya na ga hotunan da kwata-kwata ban ji daɗinsa ba, hotunan da suka tada hankalina. Hotunan da na gani a wajen biki wanda yake ba da yawuna ba. Kuma sannan to my very surprise, kuma ba ku kira ni kun gaya min ba, baba.
Biki kuma? Ita Aziza?
Ta yi amfani da ƙaryan jinya wanda ni ma kaina ta turo min hoto, gashi nan alamar ana saka mata drip. Kuma ni ma kusan tun a lokacin da ta turo min hoton zuciya na bai gamsu ba, so ban yarda da irin hoton da ta turo min ba.
Ikon Allah.
Shi sa ma har na ce to bari mu ba'asi.
Wato wannan shi ake cewa ka haifi mutum amma baka haifi halinsa ba.
Kin sanya.